A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Adada sufufil mala'ikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqati dunya ila yawmil qiyamati salatan tamla'ul azala wal abada zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahidu ya ahadu ya samad ya fard ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Allah Allah, alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a kashi na biyu game da wasu fa'idoji na suratul Quraish li'ilafi, wanda muka fara bayani a kashi na farko. Mun faɗi wasu fa'idoji guda biyu. To a yau za mu ɗora, ko kuma in ce a wannan karo ma za mu ɗora. Fa'idoji suna da yawa sosai li'ilafi, ana abubuwa ta sarrafi daban-daban. Muna godiya kuma da masu mana addu'a da fata alkhairi da bibiyar mu a shafinmu na YouTube mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, da kuma TikTok, da ma shafinmu na Facebook da Telegram da WhatsApp da dai sauran kafafen da muke gabatar da karatuttuka da wasu fa'idoji, musamman ilimin falaki, astronomy kenan, ilimin hisabi, da ma wani ɓangare na ilimin tanjim, astrology, da kuma fannin wasu fa'idodi da suka shafi ayoyin Alƙur'ani, itatuwa, ganyayyaki da saiwowi da sunayen Allah da dai makamantansu. So insha Allahu rabbi a kashi na biyu za mu ɗora. Lamba kuma da muka saba bayani ta shafinmu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +2348133332289, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 sai 81 33 33 22 89. Masha Allah. A kashi na biyu cikin yardar Allah, Suratul Quraish li'ilafi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rahlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Wannan sura tana da matuƙar tasiri sosai ta ɓangarori daban-daban. Ana abubuwa da ita daban-daban cikin yardar Allah. Na farko, ana karanta ainihin suratul Quraish, ma'ana li'ilafi kenan. Misali, idan an baka wani abinci ko kuma wani abu wanda baka tabbatar kana tsoron ko akwai guba ko wani sammu ko wani makaru a kai, so in aka karanta li'ilafi kafa ɗaya aka tofa akan wannan abincin aka ci, da izinin Allah, ko da akwai wani abu, Allah ba zai bar abin ya tasiri ba. Allah zai lalata abin cikin yardar Allah. Ma'ana suratul Quraish li'ilafi kenan. Bayan nan kuma ana rubuta ainihin li'ilafi, ma'ana suratul Quraish, kafa 313, sai a wanke, sai a sami wake, manyan wake, wannan dai wake da ake ainihin dafawa ake ci. Akwai ƙananan wake, akwai manya. To manyan ake so a samu kamar guda 1111. So bayan an rubuta wannan li'ilafin kafa 313, sai a sami wannan manyan waken nan guda 1111. Sai a sami kainuwa da ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya, ana sai da su a gurin masu sai da ganye, ma'ana masu sai da magunguna na gargajiya. So sai a daka su, sai a ɗibi garin da kainuwa da ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya, sai a zuba a cikin wannan rubutu da aka yi na li'ilafi 313, sai a dafa wannan waken 1111, ma'ana waken guda 1111 za a nema. A 1111 adadin la takaf ne. Idan ka tare adadin la takaf, kar ka ji tsoro, ƙulna la takaf, a cikin suratul Daha kenan da Allah ya gaya wa Annabi Musa, innaka antal a'la. So kalmar la takaf, kar ka ji tsoro, lamun 31, ta'un 400, 431, ka ƙaramin mai ruwa 600, 1031, sai fa'un tana ɗaukar 80, shine zai baka 1111. Adadin la takaf kenan. Ko kuma a tare adadin sunan Allah Alqadiru, Almuqtadiru, su ma da an haɗa su za su ba da adadin 1111. Muna kiran adadin aikasha. So in aka samu wannan waken wannan adadin, aka ainihin samu ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya da kainuwa, aka zuba, aka dafa, amma a tukunyar ƙasa ake so a dafa. Eh, tukunya ta ƙasa ake so a dafa. Sai a ainihin bayan ya dahu sai a cinye.
So bayan an cinye, sai a yi wuridin li'ilafi kafa 1111 kwana 4. Li'ilafi 1111 kullum za a yi har kwana 4. A kwana 4 mun samu wani adadi da muke kira dandamu, 4444 kenan. To in Allah ya so ya yarda, dafa'i ne mai matuƙar ƙarfin gaske. Kuma ana iya dafa waken al'umma a haɗu duka a ci, ana kuma iya wa mutum shi kaɗai, kowa a yi masa nasa, duk ba yadda ba ta kasancewa. Dafa'i ne mai matuƙan tasiri, mai girman gaske, wanda yana tunkuɗe dukkan wani bala'i na jifa, na makaru, na sihiri, da sharrin mutum da sharrin aljan ta kowane ɓangare da izinin Allah. Za mu taƙaita nan, a ci gaba da kasancewa tare da mu zuwa gaba. Akwai wasu fa'idojin na li'ilafi, in Allah ya so yarda za mu ɗora a kansu, waɗanda suke masu matuƙan tasiri da amfani, wanda za su amfanar da al'umma in Allah ya so yarda. A dai kasance tare da mu a page ɗinmu na Facebook, Gwani Mai Ismi Foundation, a yi sharing kuma a yi ainihin yi liking domin al'umma su ƙara ƙaruwa. Sannan kuma a YouTube ɗinmu shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, akwai TikTok, duka mukan isar da karatuttuka daban-daban, duka dai sunan da ya ɗaya ne, Gwani Mai Ismi Foundation. Haka Telegram da dai makamantansu. Kuma kamar yadda na ce, lambar mu dai ta WhatsApp da shafinmu na Telegram ita ce +2348133332289. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Sai kuma mun ƙara kasance a kashi na uku.